Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 60. Kan dai Altab ya sake ɗaga mata yana kama akwatin da sauri. Gani ta saurin ma bai mata ba, ta sa hannu tana fusge akwatin. Ta zo za ta buɗe ƙofar, Altab ya saurin matsa kamun ta bangaje shi. Waje ta wurga akwatin tana janyo kafaɗin shi shi ma. Ya buɗe baki zai magana, ta tura shi waje tana mai da ƙofar ta rufe. A jikin ƙofar ta zame tana sakin wani irin gunjin kuka da yake fitowa daga ƙasan zuciyarta. Ta ina za ta fara da wannan bom ɗin da Altab ya sauke mata? Wa za ta tunkara? Kuka take mai cin rai don bata san me ya kamata ta yi ba. Ta kasa tsayar da nutsuwarta akan cewa Altab na da 'yan biyu, 'yan biyu na gaba da Fatiha. Tana jin wani abu ya mata tsaye a zuciyarta da sunan da ta kira yaran da ba su da zaɓin zama haka. Rashin adalcin Altab akan mahaifiyarsa da su kansu ɗin na sa ƙirjinta ɗaukar ɗumi. Gaban motar ya buɗe ya saka akwatin yana rufe ƙofar. Tukunna ya zagaya yana shiga mazaunin direba. Sai lokacin ya kula mukullin yana jiki, Aslam ya bar shi a jiki. Kanshi ya ɗora a jikin abin tuƙin motar yana sauke numfashi. Gaba ɗaya jin jikin shi yake a sanyaye. Komai ya cakuɗe mishi ta kowane ɓangare. Amma yana da hope akan Majida tunda bata bar gidan ba. In ba ta son ganin shi ne zai yi duk ƙoƙarin da zai iya yi, ganin bai nuna mata fuskar shi ba, har sai ta huce ta saurare shi tukunna. Ya jima haka yana sake-saken zuci. Ji yake kamar ya fita ya shiga gidan, ya ga halin da Majida take ciki, amma hakan ba zai taimake su ba. Da haka ya tattaro duk wani ƙwarin gwiwar da zai iya yi, ya ɗago da kanshi ya janyo murfin motar ya rufe, tukunna ya murza mukullin motar ya tashe ta. Fita ya yi daga gidan, bai san inda zai nufa ba, don haka ya wuce gida kawai. Ko an ya gani zai ɗan ji sanyi-sanyi. Hakan ko aka yi, gida ya nufa yana fakin ɗin motar ya fita daga ciki haɗi da zagaya ya ciro akwatin shi, tukunna ya nufi cikin gidan. Ko sallama bai ya shiga cikin falo. Ba kowa sai Bara zaune tana danna waya, tana shan abin da bai san ko menene ba a cikin kofi. A hankali ta ɗago kanta daga wayar tana mayarwa kan shi. Akwatin da ke hannun shi shi ta fara kallo, tukunna yanayin shi. Ta taɓe baki tana yatsa na fuska. Kai kuma daga ina haka? Ina za ka da ƙaton akwati? Numfashi Altab ya sauke. Maji ta haɗa min kayana ta ce in bar mata gidanta. Da na fuska Barra tai tana tauna magana Altab ɗin, kamun wata irin dariya ta kubce mata. Kofin da ke hannunta ta ajiye tana ci gaba da wata irin dariya da ta tsaya ma Altab ɗin a makoshi. Dan ya duba magana da yi, ko kaɗan bai ga abin dariya a ciki ba. Idan ba a tausaya mishi halin da yake ciki ba, bai kamata a tasa shi a gaba a dinga mai dariya ba. Don ubanki ni sa'anki ne? Me abin dariya? Ya buƙata muryar shi a kausashe. Hannu ɗaya Bara ta ɗaga mishi tana dafe cikinta da ɗayan. Dariya take sosai, da kyar ta iya ce mishi wai tsaya. Yaya da gaske kake? Ko roka ta yi? Kai Altab ya ɗaga mata. Wata dariya Bara ta ci gaba da yi, da ta sa Altab ɗin sakin akwatin da yake riƙe da shi yana taka ya nufi inda take. Ba ta san yana neman inda zai juye abin da yake ji ba ne. Bara ta yi ihu tana miƙewa ba shiri, hakan ya sa Ami fitowa daga ɗaki don ta ga me yake faruwa. Da gudu Bara ta ƙarasa bayan Amin ta ɓoye tana ci gaba da dariya. Wata irin harara Altab ya watsa mata. In yayi magana kuka zai yi, yana jin kukan ya zo mishi iya wuya. Saboda bai ga dalilin da zai sa Bara ta dinga mishi dariya ba bayan halin da yake ciki ba na dariya ba ne. Altaf lafiya? Ami ta tambaya. Kai Altab ya girgiza mata har lokacin yana hararar Bara. Wata dariya Bara ta sake kwashiya da ita. Anti Maji ce ta koro shi daga gida. Ya ji ya ko sakin shi mata ni bai gama faɗa min ba. Bara ta ƙarasa magana tana sake kwashiya da dariya. Kallon Altab ɗin Ami tai tana jin zuciyarta ta mata wani iri da halin da yake ciki. Dan ita ta san dalilin da zai sa Majida ta koro shi. Bara ce bata sani ba. Dan da ya bar gidanta kuma ta kuma shiga ɗaki ta kwanta dan zazzaɓi ne ya rufe ta. Tunani take tun san da ya fita daga gidan na lokacin da rayuwar Altab ɗin ta gurɓata haka bata sani ba. Tunani inda ta yi kuskure take ta rasa. A karo na farko a rayuwarta da bata san ta inda za ta tunkari babansa Altab ɗin da maganar yaran da Altab ɗin ke da su ba. Tunanin hakan kawai na sa kunya mara misaltuwa tana lulluɓe ta. Ba ta son ziyarar inda zuciyarta take son kai ta ko kaɗan. Za ta bi komai ɗaya bayan ɗaya. Altab. Ami ta kira shi cikin taushin murya wannan karan. Bai san ko yanayin muryarta ba ne ko kuma menene ya sa wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo mishi. Hannu ya kai yana goge su, amma ga mamakin shi, nuna mishi suka yi ba su san wannan ba. Nuna mishi suka yi sun yi shekaru suna neman hanyar fitowa, wani abu ne yake riƙe su. Yaya? Bara ta kira tana ware idanuwanta, ganin da gaske kuka Altab ɗin yake.
Kan shi ya sadda ƙasa yana sa hannu haɗi da goge hawayen da ke zubar mishi, amma kuka yake sosai har tana ganin hakan ta yanayin jikin shi. Fitowa ta daga bayan Amin tana ƙarasuwa inda yake tsaye a tsorace, ta riƙo ɗaya hannun shi. Tunda take bata taɓa ganin hawaye a idanun shi ba, ballantana kan fuskar shi. Dagowa ya kalle ta. Ni ba mutumin kirki ba ne Bara. Ya ƙarasa wasu hawaye na kuma zubo mishi. Duk lokacin da ya Manuwaira abin da ya mata, yake neman hawaye ko zai samu sauƙi, amma ya rasa su. Haka lokacin da Wadata ya ce baya son ganin shi, da lokacin da ya ma Ashfaq abin da ya mishi, da duk wani lokaci bayan ya gane ya yi kuskuren da ba duniyar shi kawai zai taɓa ba, har lahirar shi. Kuka yake yau na abin da ya rasa. Kuka yake na yadda zaɓukan da ya a rayuwar shi suke jefa shi kokwanto a cikin lahirar shi. Kuka yake na komai da komai. Bara bata san me ya kamata ta yi ba. Hannun Altaf ɗin ta kama tana jan shi, ta zaunar da shi akan kujera. Tukunna ita ma ta zauna. Duka hannuwanta ta sa ta damtse nashi hannun a cikin nata. Rankwafa Altaf yana ɗora goshinsa akan hannuwanta. Yana wani irin kuka da baran ke jin shi har ƙasar zuciyarta. Yaya mana, don Allah ka daina, ko menene zai yi daidai. Dagowa yana girgiza mata kai, komai na danne shi lokaci ɗaya. Muryar shi a dakushe saboda kukan da yake ce ba zai gyaru ba. Bara na yi ɓarnar da ba za ta gyaru ba. Kai ta girgiza mishi ita ma. Babu abin da baya gyaruwa yaya, babu. Kafaɗa Altaf ya ɗaga mata, yana ganin komai dishi-dishi da hawayen da ke cike a idanun shi. Ina da yara guda biyu, ‘'yan biyu. Hannun shi da Bara ta sake damtsewa ne kawai reaction ɗin da ya nuna mishi cewar magana da ya ta girgiza ta, amma yanayin fuskar ta bai canza ba. Ba abin da zai canza, kowa zai ce musu shegu saboda ni. Sai lokacin Bara ta ce yaya. Kai Altaf ya ɗaga mata yana jin a duniya babu mara adalci irin shi. Ta ya ma zai bar kinki ba? Bai taɓa tunanin ya rayuwa za ta kasance Manuwaira ba. Ba zai ce ya manta gaba ɗaya ba a tsawon lokacin nan, amma rayuwar da ya samu tare da Majida ta sauƙaƙa mishi abubuwa sosai. Ta sa shi jin komai zai wuce mishi in dai suka sami yara. Rayuwarsu za ta cika, zai manta da bayan shi gaba ɗaya. Ashe rubutun alƙalamin ƙaddara ya mishi daban da abin da yake tunani. Ba su yi komai ba, laifukana suna taɓa mutane da yawa. Numfashi Bara ta sauke. Ta kawo ranta abubuwa da yawa, ciki har da cin amanar Majida da Altaf zai iya yi. Amma bata taɓa hasko mishi yaran gaba da Fatiha ba, ko kaɗan bata taɓa hango mishi wannan ba. Yanzu kuma da ya faɗa, bata san abin da za ta ce ba. Ki ce wani abu, Altaf ya faɗi idanuwan shi cike tab da hawaye. Me kake so in ce? Bara ta buƙata muryar ta na rawa, dan ita ma tana jin kamar za ta yi kuka. Dan ɗaga mata kafaɗu Altaf ya, hawayen shi na zuba, yana jin yadda suke fitowa da sauƙi. Ni ma ban sani ba. Numfashi mai nauyi ta sauke. Bata tsani Altaf ba, amma za ta yi ƙarya idan ta ce bata tsani halayen da take zargin yana da su ba tun a can baya. Amma kuma kowa zai shaida auren Majida ya canza shi gaba ɗaya. Ya yi wata irin nutsuwa tun da ta shigo rayuwarsa. Duk daga ita har Aslam ba su tsammaci zaman Altaf ɗin da Majida zai kawo inda yake a yanzu ba, tunda ba son ta yake ba, kuma haƙuri ya mishi ƙaranci. Wace ce maman yaran? Bara ta tambaya. Nuwaira, yarinyar nan ta ƙauyen kinki ba. Ware idanu Bara ta cikinta na ƙullewa da wani irin tashin hankali. Tana tuno tashin hankalin da aka yi a lokacin. Yarinyar da ta fara tana kasa ƙarasa furta kalma saboda nauyin da take mata a baki. Altaf ya ɗaga mata kai yana zame hannun shi daga cikin nata, ya haɗa su duka biyun, ya dafe fuskarsa da su. Hawayen takaicin rayuwar da ya da zaɓukan shi na sauko mishi. Ami kuwa tunda ta ga sun zauna ta juya ta koma ɗakinta. Dan a karo na farko bata san me ya kamata ta yi ma Altaf ɗin ba. Suna zaune a wajen shiru, an rasa wanda zai fara magana, suka ji sallamar Aslam. Bara ce ta iya amsawa, Altaf kuwa fuskar shi ya sake rufewa cikin hannuwan shi, kunyar duniya tana lulluɓe shi. Kallonsa Aslam yake, yanayinsa na sanar da shi akwai wata matsala. Me yake faruwa? Yaya? Aslam ya buƙata yana kallon su da wani irin yanayi. Kai Altaf yake girgiza ma Aslam, ya kasa magana. Ya kuma kasa buɗe fuskarsa. Ba zai iya haɗa idanu da Aslam ba. Idan zai iya ci gaba da ɓoyewa Aslam rayuwar shi ta baya, zai ba da komai don hakan ta faru. Ciki kuwa har da yaran da yake ji kusa da zuciyar shi fiye da komai a yanzu, don ba su kai darajar gudun zubewar kimarsa a idanun Aslam da yake ba. Ba na so in tambaya tun ɗazu, saboda na ga kamar kana buƙatar lokaci. Kuma babu kyau yawan tambaya, amma wallahi ban da nutsuwa tun ɗazu. Har Islamiyya na je amma na kasa koyar da komai, saboda zuciyata na tare da kai. In ma ba za ka iya faɗa min ko menene ba, na ji, amma ka ce min wani abu. Ka ji, don Allah. Kukan da ya ƙwace ma Altaf da maganganun Aslam mai sauti ne wannan kara.
Oh Allah na! Aslam ya faɗi yana ƙarasawa ya zauna yana riƙo Altab ɗin. Yaya, ka daina. Ko menene zai yi sauƙi? Addu'a za ka yi ba kuka ba. Sosai Altab ɗin ya kwantar da kansa a jikin Aslam, yana karɓar comfort ɗin da baya jin ya cancanci ya samu a wajen Aslam. Amma kamar ko da yaushe yana da son kanshi. Ana karɓar addu'a mai laifi, Aslam. Altab ya faɗi da kyar. Cikin tashin hankali Aslam ya ce, "Subhanallahi, yaya, me kake faɗi haka?" Hmm. Altab ya faɗi yana ɗagowa daga jikin Aslam ɗin, haɗi da miƙewa har lokacin ya kasa haɗa idanu da shi. Addu'ar kowa na karɓuwa in dai ya yi ta da yaƙini da kuma miƙa lamuransa wajen Ubangiji. Kai kawai Altab ya ɗaga mishi yana shirin wucewa. Yaya, da gaske nake, ina za ka je kuma? Ba tare da ya jiyo ba ya ce mishi, ɗaki. Kar ka je kana wasu irin tunani yaya, ka zauna, ba zan ƙara tambayar ka ba. Aslam ya faɗi cike da kulawa. Altab na jin wani iri yadda duk ya saka su a cikin damuwa. A hankali ya jiyo kanshi a ƙasa ya ce, Aslam, ina jin kunyarka. Sosai ina jin kunyarka. Dan Allah kar ka tsane ni ko me nai kaji. Cike da rashin fahimta Aslam ya ce, ta ya zan tsane ka? Saboda me zan tsane ka yaya? Ko me kai ba zan taɓa tsanar ka ba. Dan murmushi Altab ya, kar ka yanke hukunci sai kaji. Bara za ta faɗa maka. Da sauri Bara ta ce, yaya! Idan yana son Aslam ya ji me ke faruwa ya faɗa mishi da kanshi. Yanda yake jin kunyar Aslam haka ita ma take jin kunyar shi. Ko Ami da kanta tana ganin kimar Aslam. Kuma ma ba labarinta ba ne, na Altab ne. Shi ya kamata ya faɗa mishi. Kallanta Altab yayi da idanuwan shi yake roƙonta, amma sai ta girgiza mishi kai. Ba zan iya ba Bara, ba zan iya ba wallahi. Altab ya faɗi. Dan sauran ƙarfin da yake ji tafiya zai yi gaba ɗaya idan ya ce zai gaya ma Aslam abin da ya yi. Ba zai iya fuskantar shi ba, baya so ma ya ji idan yana gurin. Numfashi Bara ta sauke tana ɗaga ma Altab kai. Ba zai iya magana ba sai ya wuce abin shi. Ɗakin Bara ya nufa don bai da ƙarfin koma ya tambayi ina mukullin ɗakin shi yake. Ƙofar ya tura yana kullewa daga ciki don baya son kowa ya dame shi. Kan gadonta ya kwanta yana rufe idanun shi. Sigari yake so ya sha ko da kara ɗaya ce ko zai ɗan samu sauƙi. Ya limshe idanuwan shi yana ayyana riƙe karan sigarin ya kunna mata wuta ya ja, ya busar da hayaƙin da ke tafiyar da kaɗan daga cikin damuwarsa. Kano, Tasnim. Ba za ta ce ga yadda suka yi suka je Kano ba, ba da san tunanin me take yi a hanya kamun su isa ba. Ta dai san ta ƙirga bishiyoyi har lissafi ya ɓace mata. Haka idan ta ce ga yadda aka yi ta nuna ma Isa hanyoyin da zai kai ta unguwarsu Bacirawa ta yi ƙarya. Numfashi ma yinsa take yi kamar an jona mata batira a jikinta da suke taya ta numfashin ba tare da ta yi wani ƙoƙari ba. Ba ta sake shiga hargitsi ba sai da ta ganta a ƙofar gidansu tukunna. Ta ɗauka washe garin aurensu da Rafik za ta dawo. Haka ta saka a ranta. Ba ta sanya aka yanzu da hakan ta faru bayan watanni yake saka ta cikin wani irin yanayi ba. Tana fitowa daga mota kai tsaye cikin gida ta yi. Isa ne ma ya dinga ɗauko akwatunanta yana shigar mata da su gidan. Yana ajiya bakin ƙofar gidansu da ta yi tsaye ta kasa ɗaga ƙafafuwanta balle ta shiga. Sallama Isa ya mata da faɗin shi zai wuce. Kai kawai ta iya ɗaga mishi. Jakarta na makale a kafaɗarta da ko da take cikin mota ma bata sauke ba tun daga Abuja har suka ƙaraso Kano. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka tsaye bakin ƙofar ba, sai da ta ji ƙafafuwanta sun soma rawa alamun gajiya. Hamna ce ta fito daga ɗaki. Ta ware idanunta cike da mamaki tana kallon Tasnim ɗin kamar wadda ta ga fatalwa. Ba kaɗan ba take mamakin ganinta. Yaya? Ta kira ta cike da rashin yarda har lokacin na cewar Tasnim ɗin ce a tsaye a bakin ƙofa. Wasu irin hawaye masu ɗumi Tasnim ta ji suna taran mata a cikin idanu. Ko kaɗan ba ta yi tunanin su Hamna ba. Kanta kawai take tunani tunda ta fito daga gidan Rafik. Ba ta yi tunanin me za ta ce masa Hamna ba. Ya za ta fara musu bayanin mutuwar aurenta cikin watanni da ba su wuce 3 ba? Wane dalili za ta faɗa musu? Wani sabon tashin hankali ta ji ya sake rufe ta, ƙirjinta na ɗaukar ɗumi sosai. Ji take kamar ta ciro zuciyarta ta ajiye ta a gefe ko za ta ɗan samu sauƙi. Tana kallon Hamna da ke ta takowa ta ƙaraso inda take. Fuskarta da murya ta ɗauke da sabon mamaki ta ce, lafiya dai? Me ya faru? Na ganki da kaya. Me ya faru? Yanayin yadda Hamna ta ƙarasa magana kamar Tasnim ɗin ta karya wani ɓangare a zuciyarta ya sa hawayen da take ƙoƙarin tarbiya suka zubo, wasu na biyo bayansu da sauri. Riƙo ta Hamna tai tana faɗin, Azra, Bina! Da sauri su biyun suka fito daga ɗakin su ma. Ganin Tasnim ɗin yasa suka ƙarasa inda suke tsaye ita da Hamna. Azra na faɗin, me ya faru? Ya na ga yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka take yi. Me ya faru Hamna? Murya Hamna na rawa ta ce, ni ma ban sani ba. Ku shigo da kayan. Ta ƙarasa tana jan hannun Tasnim da ke wani irin kuka suna nufar hanyar ɗakin su.
Daidai fitowar Ummi daga ɗaki, fuskarta a kumbure da alamar bacci ta tashi ko gama watsakewa ba ta yi ba. Murza idanu tai tana sake buɗe su da faɗin, "Tasnim!" Jan ta Hamna tai don ba ta son ta tsaya. Ta san halin Ummi, za ta iya faɗa mata wata magana da za ta sa ta ƙara ɓata mata rai fiye da wanda take ciki. Amma sai Tasnim ɗin ta ƙwace hannunta daga na Hamna, tana taka ta ƙarasa inda Ummin ke tsaye. Ta ramtse idanuwanta, fuskar Abba na da mata da murmushin shi da yanayin ƙoƙarin da ya a kansu, tarbiyyarsu da duk wani haƙƙinsu da Allah ya ɗora mashi. Sannan abubuwan duk da suka faru bayan rasuwar shi na dawo mata, yadda Ummi ta kasa sauke haƙƙinsu da ke kanta, yadda ta gaza a matsayinta na mahaifiya, yadda ita ce silar komai da ya faru da Tasnim ɗin, saboda bata damu da rayuwarsu ba ma, ballantana sauran abubuwan da za su buƙata a matsayinsu na 'ya'ya mata. Sannan ta buɗe idanuwanta kan na Ummi, tana jin abin da bata son furta game da ita yana mata yawo. "Tasnim, me ya faru?" Ummi ta tambaya a tsorace, don ta ga akwatin Tasnim ɗin da su Sabina suka shigar da shi ɗaki. Tana kuma kallon kukan da Tasnim ɗin take yi, da yanda idanuwanta suke a kumbure, suna nuna alama ba tun lokacin take kukan ba. "Wani abu ne ya samu Rafik?" Ummi ta sake buƙata, cikinta na murɗewa saboda tashin hankali. In rasuwa ya bata tunanin za ta taɓa yin siriki irin shi. Ko jikinta da suturar ta aka kalla, an san tana cikin rufin asiri mai yawan gaske ma kuwa. Dan hidima ta 10,000 yanzu ta fi ƙarfinta. Ko lokacin da Abba yake aiki farko-farkon aurensu, ba ta cikin daula irin yadda take ciki a yanzu. Rafik siriki ne da ba za ta taɓa samun irin shi ba. Tana ta addu'a ƙanin shi da suka taɓa zuwa suka gaishe ta tare, ya ga Hamna ko Azra ya ce yana so shi ma. In hakan ta faru, kakarta ta yanke saƙa kenan. Ƙila ma su kwashe dukansu su koma can Abujan da zama. Tana da shirin tura su hutun ƙarshen zango da za a yi a satin su je can gidan Tasnim ɗin. Yanzu gashi ta da alamun matsalar da Ummu bata san ta inda za ta fara gyara ta ba, tun kamun ta ji wace iri ce. Muryarta a tausashe wannan karan ta ce, "Kiman magana mana Tasnim, wallahi hankali na a tashe yake. Me ya faru?" Hannu Tasnim ta sa ta goge fuskarta, haɗi da jan wani irin numfashi a wahalce, kamun ta haɗiye yawu tana murmushin da yake cike da takaici. "Me ya ɗaga miki hankali Ummi? Tunanin na baro gidan daula ko? Hanyar samun kuɗinki ta tsaya. Ko ba shi kike tunani ba?" Girgiza kai Hamna ta yi, fuskarta a dakuna ta ce, "Shi yasa na ce miki mu wuce ɗaki kawai, amma kika ƙi jina. Ki zo mu tafi dan Allah." Kallon Hamna da ke tsaye Ummi ta yi, banda gaisuwa babu abin da yake haɗa su. Ko turowa aka yi ana kiranta a waje, in ta yi mata magana kai tsaye take cewa babu inda za ta fita. In Ummi za ta yi faɗan duniya tashi take ta bar mata wajen, ko ta ci gaba da danna wayarta kamar ma ba da ita take ba. Dan Rafik ya sai musu wayoyi manya tun kamun auren shi da Tasnim. Rabon da ta ce ta ɗaga hannu ta da ki Hamna, daren da ta riƙe hannunta tana faɗin, "Ban miki komai ba Ummi. Ina miki duk wata biyayya da musulunci ya ɗora min. Duk da ba kya min duk wani abu da musulunci ya ɗora miki. Kar ki da ke ni dan na ce ba zan fita wajen mutumin can ba. Dan ko na ce miki ɗan iska ne ba zai dame ki ba, in dai zan fita in dawo miki da kuɗi." Ta saki hannun nata ta wuce. Ranar ko baccin kirki ba ta yi ba, saboda maganganun Hamna sun tsaya mata ba ɗan kaɗan ba. Daga rana kuma bata sake matsa masa su fita zance ba. In sun yi niyya su fita, in ba su yi niyya ba kuma shi kenan. Ko idanuwa suka haɗa da Hamna, sai ta ga yadda ta tsane ta. Bata kuma san yadda za ta yi ta goge hakan ba, duk da yadda yake mata ciwo kamar me. Da haka bata ce komai ba, sai ta mai da hankalinta kan Tasnim ɗin kawai. "Ya sake ni Ummi." Ware idanuwa Ummi ta cike da tashin hankali. Hamna na jin wani irin numfashi, Azra kuma hawaye ne suka cika idanuwanta. Sabina ce ta samu ƙarfin faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani murmushi Tasnim ta sake yi tana ci gaba da kallon Ummi, da fuskar ta yi wani haske kamar jinin da ke jiki ya koma wani waje saboda tashin hankali. "Na faɗa miki idan aure na ya mutu a daren farko ke ce, ke ce Ummi. Tun a daren ya mutu, bai faɗa min ba ne sai yau. Ke rasa sarkin da kike mafarkin samu Ummi. Ba zan yafe miki ba, kamar yadda Abba ma ba zai taɓa yafe miki ba." Tasnim ta ƙarasa cikin wani irin gunjin kuka da ya sa Hamna ta ƙaraso ta riƙo ta a jikinta. Kuka take da soyayyar Rafik da take da tabbacin har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa samun kalarta ba. Kuka take na rashin abbanta yau, don ta san da yana da rai, da hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Ba zai taɓa barinta a cikin yanayin da za ta zaɓi duniya akan lahirarta ba. Ba zai taɓa barinta da zaɓin kare lahirar ƙannanta ta watsar da tata ba. Ba zai bar mata tarbiyya da duk wata ɗawainiya ta ƙannanta ba. Balle har ta samu damar zaɓar gyara ɓarnar da take tunanin za ta faru da wata ɓarnar da ta yi sanadiyar rasa Rafik yanzu ba. Kuka take na tarin laifukan da zaɓukan da ta yi suka haifar mata, laifukan da ta san ko su Azara ba za su yafe mata ba. Dan ta ɓoye a bayansu ne ta yi zaɓukan da ta san inda za ta nemi shawararsu, za su zaɓi zama a jigace da yunwa da ta sai da mutuncinta ta ciyar da su da haram. Gara ita, rayuwa ta ba ta zaɓin kaucewa hanya ko akasin hakan, amma ita bata ba su zaɓin ciyar da su da haram ba.
Ba kuma za ta iya yafe ma kanta wannan laifin ba, balle ta yi tunanin za su yafe mata. Muryar Ummi na rawa ta ce, tun ranar da kika faɗa min maganganun nan nake tunanin su, Tasnim. Na rasa mene miki da zaki ce idan aurenki ya mutu ni ce sanadi. Na rasa. Dagowa Tasnim ta daga cikin Hamna tana dariya duk da kukan da take, saboda ta kasa yarda da abin da kunnuwanta suke jiye mata. Kallon Ummi take yi tana so ta tabbatar mata cewar da gaske take nufin duk kalaman da ta yi. A hankali Ummi ta ɗaga mata kai. Da gaske take yi, ta yi tunani sosai. Sai ta tsayar da cewa rashin yi mata kayan ɗaki ne da duk wani abu da mace take buƙata a lokacin aurenta, shi yasa ta yi maganar. Dan ta san yadda dangin miji suke, za su yi mata gori su ce Rafik ne ya yi komai, amma idan za su yi adalci, ai sun san ba su da hali shi yasa. Sai gashi auren ma bai mutu ba sai yanzu. Ba da san me yasa Tasnim za ta ce wai ita ce ta kashe mata aure ba. Abokan hira, kun tuna wannan maganar da ita muka buɗe wannan labarin lokacin da aka kai Tasnim tana amarya? Kuma maganar da take gaya uwata ta shine dai abin da ya same ta, cewar idan aurenta ya mutu ita ta yi sanadi, tunda ta san dama ta je gidan mijinta a matsayin budurwa amma ba cikakkiya ba, kuma ta ɗora alhakin akan mahaifiyarta. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.